Gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.
Mu daina lalata kayan aiki na wuta na KEDCO.
Mu daina illegal connection da meter bypass. Almundahana ne, sata ne, kuma haramun ne.
Mu kasance masu biyan kuɗin wuta akai-akai.
Sau tari mukan ce kayan gwamnati ne, ba damuwa, kowa zai iya sata. To ko da kayan gwamnatin ne, haramun ne idan ka sata.
Mu zamanto masu goyon bayan KEDCO wajen fallasa duk wani mai laifi ko kuma mai yin bypass. Sannan kuma duk mutumin da ya fallasa mai laifi, za a ba shi kashi 5 daga duk abin da aka caji mai laifin.
KEDCO ne, ba NEPA ba ne, ba kuma PHCN ba ne.
Ku sani, KEDCO ne.
Wannan saƙo ne daga kamfanin wutar lantarki ta KEDCO. Wai me yake faruwa ne?
Yasmin ce ta sa ni a gaba. Wai ai ta dole sai na auri yar mai aikin mu kuma.
Kamar yaya ka auri yar mai aikin ku?
Wai ta abin da ta ce, wai ai tunda ai ba na son ta ne shi yasa na auro mata Ziza ne mata kishiya da to in dai ina son ta, to lalle sai dai in je in auri Kulu, wato ita ma Ziza a mata kishiya, to shine za a zauna lafiya.
To wannan ai abin yana nema ya zama kamar wasan yara. Kai kuma kawai a aure aure za ka ƙare.
Ni ma haka in ce, wato shi yasa wani lokacin ma mace ta gane ma kana son ta ma matsala ne. Ta san ina son ta, shi yasa take min wannan bala'i. Wallahi ta sani. Kamar wasa kuma ta bi ta kafe.
To abin tambaya, kai kana son Kulin ne?
Kai, ni kawai dai ruwan kashe gobara kawai dai, amma sai aure ta kawai domin kashe gobarar Yasmin.
A gidan danja, a gidan danja, shela ta da.
Malam, ai in gaya maka aikinka da ya ci. Aiki ya ci, aikinka ya yi kyau. Mai gidan da kansa, da kansa ice zai auri Kuluwa. Ai kaga ko alhamdulillah burinmu ya cika. Aikinka bai kyau, ko nawa na biya ka ban biya ka bare ma ba ni da kuɗin biyan ka, hey Allah. Aiki ya yi kyau.
Ba aikin malam ba ne. Aiki na ne.
Ashe kina tsaye, ban sani. Na sani kina kin yi ƙoƙari sosai.
I'm listening.
He asked me to see him in his house.
When I arrived, he tried to rape me.
Hey!
What?
Hey! So you can lie like this? Ma, I will explain, please. Ma, Larry is my girlfriend. She's the one that asked me that she wants to visit me.
What is wrong with you? What is wrong with you?
Ma?
Will you shut up?
She's lying.
Are you not ashamed of yourself? You are her teacher. She is your student. And you are old enough to be this girl's father. She's like a daughter to you. You're not even ashamed to say you're befriending her. What nonsense! Look, before I open my eyes, I don't want to see you in my office. And I don't want to see you in my school, not even within the school premises.
Ma!
Do you hear me? You are fired.
Hey! Hello, Wadi.
So, masha Allah.
Ya, madam.
Kowa lafiya, all is well. Let's go straight to the point, ko? Na ba time.
Well, abin da yasa na ce ina son ganin ka, supply contract ne.
So,
It's worth about 50 million. To amma ka san a nan ba ma ba da motivation. So za ka yi sourcing kuɗin da kanka, but na tabbatar maka once this contract is complete, ni in no time zan yi authorizing a biya ka kuɗinka.
Gaskiya na gode. Na gode sosai. Na ji daɗi. Allah ya bar zumunci.
To ai daman kai ne baka zumunci, baka neman mutane.
To ayi haƙuri. Zan gyara, zan gyara insha Allah. Na gode sosai. All right.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan
Malam Mustapha Alƙali, za ka iya mana bayanin abin da ya faru a wannan ranar?
Ka buɗe baki kai magana in za ka yi magana, in ba za ka yi magana ba in tashi in tafi.
Yallaɓai, na kamu da santa, amma duk lokacin da na mata magana sai ta rinƙa wulaƙanta ni.
Hey, go home and read it carefully if you really want to live in peace in this school. Make sure you accept me as your boyfriend or else you will live to tell the tale.
Shi ne ka kashe ta?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wannan abin da na rubuta, na rubuta ne kawai ko za ta ji tsoro ta fara so.
Amma ka yi shashanci. Wannan kai haka ake yin soyayya?
Ya isa. Tabbas, kamar da ɗan uwanka ya faɗa, ka yi shashanci. Shi ne ake cewa na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Kuma kamar inda duk abu ya nuna, kai ne suspect akan wannan lamarin. Wanda ko kai ne hakan ya faru da wani, kai ma za ka ce shi aikata. Amma mu kuma 'yan sanda aikinmu mu kama wanda ake zargi, mu yi bincike, idan mun gama bincikenmu mu miƙa shi ga kotu ta yanke masa hukunci.
Za mu ci gaba da bincikenmu a kanka da shauran kuma shauran abin da ya kamata ne. Amma a yanzu za mu ba da belinka, amma idan kun cika sharaɗi. Idan kun cika sharaɗin karɓarsa beli, za mu ba ku. Sannan kar ku manta, duk ranar da muka buƙace shi zai zo, to za ku kawo mana shi.
Insha Allah ranka.
Idan kuka karya mana sharaɗin da muka gindaya muku, to ba shi ba, wanda ya karɓi belinsa ma yana cikin matsala.
Insha Allah ranka.
So how much is this one?
60,000.
60,000. Okay. Wow. Frida, please come and see this. So beautiful. What do you mean very expensive? Who do you think we are? Do you know who we are? Do we look cheap to you? Do you hear that? How much is the gown? How much is it?
This gown, 150,000 is very expensive.
But do you think if I buy it, Pedro will not love me? If I wear it, he'll like it.
Maybe.
Please, can you do something?
The tag is there. That's all.
I'll take the gown. Take it. I'll do anything for Pedro. Leave me. Leave me. Pedro will love it. I'll do anything to win his heart. Ah. I can't wait to rock it. I'll do anything for Pedro. Cash. Okay.
The problem is, where are we going to get money to do this?
Wallahi ni shine ni ma abin da nake ta tunani kenan. Kaina ga baki ɗaya ya ɗaure wallahi.
Don't you think you should ask your friend Sharif? He has money.
Me? Dalla, don't even go there. Ni fa ba haka nake ba fa. Ni ba na irin wannan. Yaushe zan je wajen wani abokina ina tambayan shi kuɗi, na wani zubar da mutunci na? Allah da ya ba mu wannan hanyar, shi zai kawo mana hanyar da za mu samu kuɗi mai aiki. Amma ni ba zan je na ta wani roƙe-roƙe ba gaskiya.
To, shikenan. Bari ni na koma makaranta. Dama da aka yi break ne na ce bari in zo in ji abin da yake faruwa.
To sai kin dawo.
Oh, it's you again. You know what? You're very funny. And I like you.
Honey bro, where is she?
Oh, I just met a new friend. She's very, very funny. She's my new comic friend.
Hello, comic friend. Nice dress. Come on, bro. We're running late.
Yes. See you other time.
Nice dress. Take care.
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu.
Amma me yasa zaka ari bakinsa ka ci masa albasa? Ai ya kamata a ce ya zo ya same ni da kansa in har da gaske yana sona ya gaya min.
Haba Ifi. Kar ki manta fa, Mukutar abokina ne kuma muna tare da shi. Kuma hakan ba yana nuna cewa wai ba zai iya zuwa ya same ki ba ne. Dangantakar da take tsakanina da shi kuma da yanda ya san muna tare da ke. Shi yasa na wakilce shi na zo na san miki da wannan sako. Saboda haka dan Allah kar ki ba mu kunya.
Amma dai ka san ba a jagoranci a soyayya ko? Ya kamata a ce ya zo ya same ni. Ai ba maganan ɓoye-ɓoye, soyayya ce fa. Haba.
Kin ga Ifi, haba. Kina ji ko? Ai soyayya da ke ganin ta akwai jagoranci kuma akwai wakilci. Ya danganta da mu'amalar da take tsakanin aboki da aboki da kuma mu'amalar da take a tsakanin shi wannan abokin da wacce zai yi magana. Wannan nake so ki kalla ki kuma kaddara cewa idan na zo ne miki magana nan kamar Muktar ne ya zo ya miki magana. Kin ga fa a yanzu zaka ga Muktar can tare muke da shi. Ganin yadda muke da shi ya ji ba zai iya zuwa kai tsaye ya same ki ya gaya miki ba. Ya kamata in fara zuwa at least in gabatar da shi. Kake ba mu kunya Ifi, dan Allah. Haba Ifi. Ki taimaka ki ba mu wannan lokacin. Kin san dai Muktar abokina ne.
To shikenan, ba matsala. Za ka iya gaya masa.
Ifi, na gode. Bari in yi mai magana mu zo.
Shikenan.
Assalamu alaikum. To, Muktar ga Ifi, Ifi ga Muktar. Alhamdulillah. Ha, to ai ba murmushi za ka tsaya yi ba, ka gabatar mata da kanka tunda damar ta samu. A'a.
To abokina, ai duk abin da zan faɗa na ga ka riga ka faɗa.
Haka ne, to amma fa ka san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, saboda kai ya kamata ka gabatar da kanka yadda ya kamata. Ka gane? To amma ina na ga kamar yanayin naka kana ɗan jin kunya ta saboda akwai ta, bari in je. Abokina, bari in je.
Amma da ka tsaya ko?
A no, ba wani abu. Karka da muka gabatar da komai.
Ifi.
Na'am.
Duk abin da zan faɗa miki a cikin zuciyata, abokina ya riga ya faɗa miki. Amma ga ɗan inuwa can, sauran magana sai mu ƙarasa, zo mu je wajen.
To shikenan.
I swear that girl wore that dress to get your attention.
Oh no, don't be like that.
What was she saying to you?
That she kind of like me.
What? How dare
No, the girl is just innocent and friendly.
Well, I don't like it and I don't like her.
Sheila, you don't like anyone that likes me. Okay, marry me.
Oh!
Ah, okay. Then stop. Stop hating the poor girl. In fact, I know she must have cleared her account to get that dress. I think she really likes me.
Haba ƙawata, ki share mana, ya riga ya wuce.
Kin san ni ban son raini ne shi yasa. But it's okay.
You know we both have a common enemy that we must fight together if we really need to stay in peace.
And what are you talking about?
Your brother is getting married to Kulu.
What? Over my dead body.
Wai ni ban gane ba. Ta neman kuɗi, wai waye ɗauka min kuɗi cikin ku ne? Ina kuɗi na? Kuɗi kusan 100,000? Kun isa? Ke, da ku nake, waye ɗauka min kuɗi?
Ni ba ni ba.
Kai, lallai yau akwai yanka a gidan nan. Waye ɗauka min kuɗi a cikin ku? Wane ne? Au, Zara, ɓarauniya kika koma? Ina kuɗi na? Eh?
Ban sani ba, ba ni na ɗauka ba.
Ai ko yanka ki zan yi a gidan nan, ina kuɗi na?
Doguwar riga ta je ta siya, wata doguwar riga ni ban ma taɓa ganin irin ta ba. Doguwar riga guda ɗaya da kuɗin ta siya duka. Wai tana so ta burge wani ma bai ma san tana yi ba, bai taɓa ganin ta ba, taɓa ganin shi ba sai jiya. Kawai da ganin shi wai tana son shi ta je ta kwashe kuɗin da sai doguwar riga.
Zara'u, au ɓarauniya kika koma? Ina kuɗi na? Ina kayayyakin suke? Yana ciki? To gobe da sassafe ki maida shi ki karɓo min kuɗi. Kuɗi na yanda kika san wuta za ki ci in kika ci min kuɗi. Au, barauniya, a kin ban mamaki. Ikon Allah.
Frida. I must marry him, don't worry.
Yes, I love you. San dama ina son ki, amma na fi so ki mai da hankali akan karatunki.
I do, but kullum tunanin ka nake ko a gida.
Na sani. Ba ki tunanin makarantar nan suka sani za a iya koran mu a makarantar nan?
Ni ba abin da ya shafe ni inda akan san ka.
To, amma kin san ilimi shine komai a rayuwar nan ko? In baka da ilimi akwai matsala. Ba wani abu. Shikenan.
Mama, an inganta sirrin ɗanɗanon girkinki. Sunansa Dalli Dawa.
Dalli Dawa?
Dalli Dawa. Ga sabon garin armashin girki na Dalli Dawa. An sarrafa shi ne daga kalwa.
Ƙanshinsa kamar na daddawa. Ƙanshin kuma yana tada kwaɗayi. Ɗanɗanon kamar, Maryam, bari in sake
A'a, haba mama, kada ki shanye miyar mana.
Dalli Dawa, hakika shine zabi na gari domin ɗanɗanon nan na girkin gargajiya.
Baba, ina wuni? Ina wuni, Umma?
Lafiya ƙalau, Laila.
Ina gajiya.
Lafiya lau, ya karatun?
Alhamdulillah, Umma. Baba, dama abin da ya kawo ni, ina so na je gida ne. Ina so na je gida ne na samu baba na masa magana akan contract ɗinmu ko akwai taimakon da zai iya mana. To na yi wa shi Walin magana baba, amma ya ƙi yadda.
Shine na ce ko za ka taimaka ka sa baki ciki.
Haka ne. Ba komai, zan kirawo shi. Wannan yaro da wuyar sha'ani yake wallahi.
To laifin waye? Ai laifinka ne tunda kai ne ka ɓata shi. Duk lokacin da aka ce abu idan ya kafe ya ce ba zai ba, kawai sai ka ce a ƙyale shi.
Haka ne.
To zan tafi, dama daga makaranta nake, na ce bari na biyo. To umma na, to ya gida ya ji sai an jima. Amin amin.
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine.
Please now, please, auntie, I'm begging you, please.
There's nothing I can do.
Ah, please, I'm begging you, please. That was the only money I had in my life.
Didn't you wear it?
Just once, oh, just once.
Auntie, please now, help us now. Eh?
It's a mistake. You didn't mean to buy this dress. Eh? In fact, she just want to please somebody she love. She want marry. And you know marriage is very, very important. And she took money from her mother. Please help us. Please, auntie, please.
You girls are beginning to piss me off. Will you leave my shop or should I call the police?
Ah, your own is too much. Ah, how much are they even paying you for the shop? It's not even up to 20,000. You are behaving like you are the owner of this place. Ah,
Please. Hey, I've heard oh. They are paying me. After I didn't go and steal my mother's money to go and buy gown for a man that does not even know whether you exist or not. Nonsense.
Leave my shop. I said you leave my shop.
What am I seeing? Caesar? It's been a long time.
Of course it is.
Hey, Keche? Haba, look at you, Caesar.
Oh, Naira. Kai ne ka bi duk ka share mutane ka wani fita harkar mutane haka.
Mafa na ga ya zo ki ji. To ya zai ne?
Yanzu abin da za mu yi shine ka samu lokaci mai magana.
No, no, no.
Ka ga yanzu nan idan mutane ne.
No, I can't.
Na ce ki haƙuri, in ban da kin san yanayin motar ne gaba ɗaya ba mata yi masu kyau. Shi yasa ba zan kai ki ba. Amma yanzu na sauke ki a tashan ma za ki ƙarasa. Ki yi haƙuri.
Ai kaka damu, motar hayan ma ai ba laifi. Nan da awa ɗaya za ka ga mun shiga ƙauyen.
Gaskiya ne. Ki gaida su baba da Allah.
Insha Allah za su.
Kar su ce na bar ki kin shiga motar haya.
Haba. Ni dai abin da nake so da kai, kai mun addu'a.
A to ki addu'a ko ai ko da yaushe ina miki addu'a, ke ma kin sani.
Na sani mana, amma ai ba a ƙin ƙare ko?
Gaskiya ne, addu'a ba ta yawa.
Shine.
Ba ta kaɗan. Allah ya dai ya sa a dace dai.
Amin.
Yanzu motan. Amma da ɗan sauran kuɗi a hannunki ai.
Eh ba, akwai sauran kuɗi a hannuna.
To.
Kai fata na yanzu ina zuwa a ce ni ce last passenger.
A cikin motan in babu ai kiyaye ta zama a cikin, kiyaye ta zama a me ake kira, ki zauna ki ta jira.
Wallahi.
Ni ma yanzu da na dawo kawai dai zan ɗan abin nan ne in kwanta. Yau ba ki ina jin Indomie, zan ɗan dafa noodles Indomie in ci.
Indomie kaɗai?
To me zan ci? To da me zan ci?
To ai ka iya yin abinci. Ka ɗan yi mana ko ɗan shinkafa ne.
Na iya ƙwarai da gaske. Ke ma na ce ki yi miya jiya, kika shanye miyar da daddare. Eh?
Ba shanyewa na yi ba, muka shanye za ka ci.
Ta.
Kai.
So baby.
Yeah, sweetie.
What are your plans for the wedding?
The wedding, no, just a low-key kind of wedding. I don't want too much noise. You know, I'm just doing it for you. Because I just want everyone around me to be happy. That's all.
All right.
Yeah.
Fine. If you're doing it for me, then it has to be special.
All I need from you is 7 million naira for the expenses of the wedding.
What? 7 million? But that's too much for somebody to just spend on the wedding.
But babe, you spent equivalent to that amount of money when you're marrying Ziza. Do you mean Ziza is better than Kulu?
But Ziza is Kulu is here now. Ziza is
Babe, come on.
Right inside the kitchen.
Oga, 7 million is what I asked for, and 7 million is what I'm getting. Period. And also, I would like it if Kulu goes back to school immediately after the wedding.
School? I don't get it. Like university or what?
No, babe. Like JS3. I mean, I spoke to her and she told me that she had her primary school.
A sai da gona, a danka miki kuɗin ki kawai mijinki. Gaskiya wannan ba zai yiwu ba.
Baba, shi yasa na biyo ta wajen ki don ki yi wa baba magana. Na san zai yarda in kika sa baki.
To ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Ehe. Yi wannan ai shine ka sai da akuya ta da tana goge maka danga. Ba da ni ba ga ɗan lahira.
To ina jin ki, Laila.
Baba, idan aka yi hakan, wallahi da kuɗin sun fito baba zan mayar da kuɗaɗen sai a siya wata gonar.
To Laila.
Na'am baba.
Kin san gonar nan taku ta gado ce. Tawa ce wadda ku za ku gada. Ya kamata ki shawarci ‘yan uwanki idan sun baki haɗin kai babu laifi. Ni ba na baƙin ciki da wata harka wadda za a samu alheri. Amma ki shawarar ‘yan uwanki. Ni ba ni da ikon da zan ce a je a sai da gonan nan alhali kuna raye. Amma idan kika shawarce su, don ni ba zan baki dama in ce ki sai da gona ta ba alhali ba ke kaɗai ba ce. Kin gane ko? Yawwa, wannan shine shawara ta gare ki. Bai ki ba. Madalla to madalla.
Yallaɓai, kamar da ka sani, hukumar 'yan sanda ba wai a zaune muke ba. Muna iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun kama wanda ya aikata wannan laifi. Banda mu, ku kanku muna buƙatar haɗin kanku, domin idan akwai wani abu da za ku iya gaya mana ko zai taimaka mana a wannan binciken da ake yi, muna buƙata domin abin ya zo mana cikin sauƙi ko ku taimaka mana a ciki. Wannan shine hoton suspect ɗin namu, kuma insha Allahu ba za mu yi sanyi ba wajen ganin mun iya bakin ƙoƙarinmu a wajen mun yi arresting ɗinsa. Wannan shine hotonsa.
A gidan danja, shela ta dame mu.
Maria. Maria, what is all this? You see what you have done? You violated the officer's order.
I can't keep that picture in my house. I cannot keep it in my house. Allah ya kiyaye ajiye wannan a gida.
Officer, I'm so sorry, please.
It's all right, it's all right. Ba matsala. Ai uwa ce. Su karkada. Ka kwantar da hankalinka.
To yanzu me abin da za mu yi a ƙarshe?
Babu wani abu, za ku iya tafiya. Kawai dai abin da nake so da ku shine idan akwai wani abu da za mu iya nema ko mu sanar da ku, za mu neme ku. Kuma idan akwai wani abu da za ku ƙara sharing, kar ku yi ƙasa a gwiwa ku zo ku gaya mana. A yi haƙuri. Ba matsala. Allah ya ƙara haƙuri. No. Ki haƙuri. It's not easy, but ki haƙuri. Kin ji ko? Ba matsala. Allah ya ji kanta. Babu komai.
Dama abin da ya sa na kira ku, ina son dan Allah ku bani haɗin kai, ba da goyon baya a sai da wannan gonan a bani kuɗin. Kun ga ba ni kaɗai zan amfana ba, har da ku.
Dala dakta, a sai da gona. Wani irin magana ne wannan ke yi? Au, a sai da gona a baki kuɗi. Mu kuma fa kina kallon mu nan ko aure ba mu ba. Muna so a bamu ko jari mu ja.
Amma kin zo kina wani a kisa da gona, to ba za a bayar ba. A je a hakan dan bakin cikin ne.
Kun ga, ni fa ban ma yadda da wannan ma ni zaman ma kwata-kwata ni ban yadda ba ma, ba duk ma albarkacin baba ne ya kira ni ba fa ba zan zo ba. Yawa, ana maganan wai wani a raba a ba wa mijinki me ni ban da miji ko ban da miji, to ni ma a raba a bani ni ma in kai wa mijina.
To ke kin manta cewa mijinki mai rufin asiri ne?
Yana da rufin asiri? A rufin asirin nasa ai kogi bai ki daɗi ba, don haka a raba a bani ni ma in je in kai wa mijina mu ƙara.
Dan Allah ku saurara ku ji. Wai dan Allah da kuke ta wannan magana kuke ta, in ba mu rufa baiwa Allah nan asiri a nan gidan su za su rufa mata? Eh, baiwa Allah nan in ta ɗauki albashinta mu take zuwa ta kashewa a nan gidan. Kuna ta magana gona gona gona, akwai wanda ya nema a cikin ku ba tashi ko ka ganta ba.
A wani ma na yadda a
Kada Allah mutane shi don Allah. Ka ji wannan ɗan tatsitsin da kai ka ce wani.
Wai da kake magana ɗan tatsitsi, shi ɗan tatsitsi agola ne? Eh, ko kawo shi akai? Shi ma yana da gado yanda kake da gado, ka san ka bai fi nashi yawa ba.
To ban yadda ba.
Ni fa dama tun can fa ni fa bana ma yadda da wani maganan ka fa.
Baba, ka ji ta ko?
Ke yanzu saboda tsabar baƙin ciki kin manta lokacin aurenki akwati guda fa na miki fa.
Oh, gori zaki yi mun?
Ba wani gori.
Gori zaki yi mun? To ni meye bana yi miki? In kika shiga matsala ba kya ɗaga wayanki ki bugo min ki ce in taimaka miki, in ce ki turo min account number ki kuma in sa miki, ko duka ba kya gani? To a raba a ban kai wa mijina, ban yadda ba.
Kai ki mana!
Sai in daina taimaka miki wani abu ne?
Ke!
A bani kuɗi na, a bani in je in kai wa mijina. A bani in je in kai wa mijina.
Ke, sai nan mare ki baki da kunya. Ina miki magana kina san kwada miki bari. Wannan wani irin masifa ce? Da raina da lafiyata ana musu akan gado. Gado na ba mutu ba, dama jarabawa ni in ga yaya za a yi. Ni nike da iko da gonata, ba ku san yadda gona take hannuna ba. Saboda haka babu dalilin rigimar gado ina raye a yanzu dai. Babu wannan dalilin. Ku ta ku tafi guri, kuma guri. Wannan irin maganar banza ce. Ku zo kuna nan ku ciwo junan ku mutunci. Ba ki da kunya. Sai in ɓata miki mara kunyan banza mara kunyan wofi. Yara kamar ƴan Allah ya isa Allah ba ni in haifa kurin in samu yara.
Kuma an taru a masallaci an yi addu'a kafin.
Wannan ne rayuwa ce, haka yaya suke. Madadin su suna maka zuciya.
Ƙawata, ya aiki? Ya gida, kwana biyu. Ya gyaran kai kuwa?
Wallahi muna nan muna ta yi.
Alhamdulillah. Allah sarki. Lafiya lau wallahi.
Amarya amarya. Kina ji ba?
Eh.
Wallahi ƙawata, wani magana na ji akan liɗinki. Na ji amma ji ne ni ma, amma ban tabbatar ba.
Li kuma?
Li nake.
Me ya faru?
Wallahi wai kaman yana da mata, kaman yana da aure nake ji.
Ah, da Allah stop, da Allah bar maganar nan. Li kuma ki kawo min wannan magana? Ki yi tunanin cewa li ɗina ne yake wani? Dan Allah bar in ma wannan magana ne ma kar ki kawo min shi. Haba da Allah. Kai, ni fa kwata-kwata inda irin wannan magana ne kar ki sake kawo min. Li ɗina kuma da Allah in wannan magana ne kar ki sake kawo min.
Kin san daga shago na.
Defo na munafukai.
A'a, ba munafuci ba. Kin san ki da ke ni ma ba wai wani yadda ne ba fa. Saboda kin san shagona na mutane ne, kuma kin san mata da zance. To sai nake dan jin da haka dai kishin kishi ni ko na ce zan zo in tambaya.
Baki ji daidai ba ne. Dan saboda liɗina ma ba ma ke wannan magana ma ya za a yi ma da hankalinki ki ɗauki wannan magana? Wataƙila inda kika ji maganan ba daidai ba ne, wataƙila kuma su ne da za su faɗa baki san cewa wa suke faɗi ba. Ki bari sai kin tantance magana kafin ki zo ki samu mutum ki gaya mishi.
To ina ga gaskiya ni ma ban ji daidai ba.
Eh, a to baki ji daidai ba gaskiya.
So yanzu me na tashi? Kika koma nan, har da wani firgita kin wani tashi kin koma nan saboda na zo na kawo.
Ke fa kin san cewa in dai magana ta li ne ba na santa. Irin wannan maganan ma. Kawai ki ɗauko magana ki zo ki gaya min irin wannan magana, gaskiya ba na so, gaskiya kar ki ƙara min irin wannan wasa.
Kin san da ke ina
Kin baki fahimci ma me suke faɗa ba ne kwata kwata, shi yasa kika yi tunanin haka. Amma wannan tunanin kuma farki kika yi aiki yi sadaka ƙawata. Ko?
Haka ne.
To.
Allah ya rufa asiri.
To amin. To yanzu ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Ya gajiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kin zo muna ta yi rawan kamin ki ruwa ba.
Wallahi ba komai.
Jama'a salamu alaikum. Muna yi wa kowa marhaban da barka da zuwa wannan haɗaɗɗen biki namu. Yadda kowa izo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Yau rana ce babba a gare ni, alhamdulillahi. Yau na wayi gari ana bikin 'yata da ɗan uban gidana. Wadda a da na kasance ni 'yar aikatau ce a cikin gidan nan.
To yau alhamdulillahi na zama uwar masu gida insha Allahu. To na gode. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina da saƙon da nake so na isar ba dan sirikina na wajen nan ba. To gaskiya da na ce na san da yawa ba za su ji daɗin wannan bikin ba. Amma 'yan baƙin ciki sai dai ku mutu.
Soyayya, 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 so bai karewa. Magana jari akwai kalamar so a bakina. Sarauniyata, sarauniyata, masoyiyata, masoyiyata, na kalle ke, ba zan ke fita ba. Maraba da ke, na yi na'am musaba da ke, hannu na riƙe, duk inda zani zani da ke. Soyayya ba ƙarya ce ba, kuma shi ba cuta ne ba. Kina so, ina so. In kin yi kwalliya sai kin haskaka dukkanin mata. Da kin yi murmushi za ki wargaza ta kamar mata. Giwar mata, kin mun gata. ‘Yar autar mata, mai rawa da bazata. So, so, so yayi mun gata. So, so, so yayi mun gata. Suna na riga na baki, kaina alkawar na baki. So, so, soyayya ce. Zuciyata ta makance da soyayyarki nake kawance. Kin kara kimata har na zama abu kwatance. Ga matata, alkyabbar mata, ita nai fata kuma na same ta. So, so, so yayi mun gata. So, so, so yayi mun gata. Na yi bajinta, na burge ta, na kasa 'yan maza, na ƙwace ta. Kallon ki zuciyata sai ki saka ta nazarin daɗi. A haye gwanata sautin muryar ki da daɗi. Kalamomi na su ne jarina, kyan halina shi yayi min rana. Soyayya, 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 so bai karewa, ba zai kare ba, ba zai karye ba, ba zai rushe ba, ba zai canza ba.
Sheila, I'm really not comfortable with you coming here. Remember, I have a wife.
Oh, stop lying. Your wife has traveled. I saw you earlier today when you dropped her at the park.
So you've been stalking me?
Far from it. Do I even have time for that? Please, can we go inside? I don't like standing outside.
A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine.
Inside.
Ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja.
Ango, ango, ango mijin amarya.
Where is Ziza? She needs to be here because I want to speak to all of you.
I think she's in her room. Do you want me to go and get her?
Oh, that will be fine, please.
Okay, let me go.
Thank you.
Let me get her.
Come, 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 come.
Wow, Ziza.
Gaskiya fa Ziza
missed you so, so much.
Z?
Just have this, have this.
Ziza, Ziza.
My mother-in-law loves her Peak filled milk because it's low in cholesterol. And I love my Peak full cream milk because it's rich and creamy. And that's why I buy both. So choose your Peak today.
Peak. Reach for your peak. Infinix, the future is now.
We said no to vandalization
of KEDCO property.
We say no
to power theft through illegal connection.
We say no to meter bypass.
We say yes to prompt payment of electricity bill.
It is KEDCO, not NEPA, not PHCN.
This is a message from Kano Electricity Distribution Company.
A gidan danja, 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 shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine. A gidan danja, shela a gidan danja. A gidan danja, a gidan shela, a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, a gidan shela, a gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, a gidan danja. A gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu, shela ta fitine mu, ta dame mu, shela ta fitine mu. A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja, shela ta dame mu, ta dame mu.
Tela ta fitine mu,